Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne dai naku Yusuf wanda ke kawo muku labaran kokowa da kuma labaran wasanni akan sashen Dandalin Taurari TV. To masha Allah, a wannan karon ma na zo na kawo muku labari na wasa kofi na shugaban ƙasa ne za a yi a jihar Dosso a ranar 10 ga wannan watan na Afril ɗin ta shekarar nan ta 2026 insha Allah. Wannan kofin da za a yi gaskiya kofi ne wanda zai bada ƙura sosai, saboda kowace jiha ta bado 'yan kokowa ta biyu wanda take ganin zai kakure ne kuma wanda take ji da su ne. Su ne za su fafatawa domin a ga wane ne zai kawo kofin. Kada ku manta dai da cewa wannan kofin dai ministan na kokowa shine ke tsara shi a tare da taimakon president na Feni Lutz. To masha Allah, za mu kawo muku sunayen 'yan kokowa wanda za su fafata, wanda jihohi kowace jiha ta bado nata 'yan kokowa biyu. Ɓangaren 'yan kokowa wanda za a fafata da su a can Agadez sun ba da Murtala Abdu shi da Ayuba Hassan. Ayuba Hassan ɗin kada ku manta da cewa ƙanin Ayuba Hassan ne. Ita kuma Maraɗi ta bado Ayuba Hassan da shi da Shehu Arji. Wannan karo akwai kokowa mai zafi ba 'yar ƙarama ba. A ɓangaren Damagaram sun bado Rabe Umaru da shi da Abdurrahman Rabe. A ɓangaren Tawa sun bado Abdulsalam Sumaila da shi da Bello Ila. A ɓangaren Diffa sun bado Musa Isa da shi da Sani Awal. A ɓangaren Dosso sun bado Isaka Isaka Lebawo Bab. Ai, da shi da Dala Safiyanu. To masha Allah, daga ɓangaren Niamey sun bado Azaidu Ali da shi da Hafizu Ayuba. A ɓangaren Tillabéri sun bado Usman Hassan Janvier da shi da Tsalha Mamman. To masha Allah, a kalar sauran kun ji suna 'yan kokowa wanda za su fafata wannan kofin. Kuma duk dai 'yan kokowa ne ba da gaskiya ban ga wani abin raina cikinsu ba. Akwai kokowa sosai. Muna jira mu ji naku suggestion a cikin commentaire. Sannan kada ku manta ku mana partage, ku yi abonner, sannan ku yi mana liking, sannan ku tura ma waɗansu a cikin group group ɗinku. Dan saboda shine za ku yi don ku taimaka mana. Sannan insha Allah za mu yi ƙoƙarin zuwa Dosso domin mu kawo muku wannan kokowa en direct bi iznillah, in dai da yarda Ubangiji. Ta hakan nake ce muku ma'asalam, sai dai kuma lokaci insha Allah.
Dandalin Taurari TV, sha kallo. Sha kallo.